Amma dai juma'a wa, tunda hadisi ya tabbata cewa a ranar juma'a aka halarci wa annabi Adam, ranar juma'a aka sa shi aljanna, sannan ranar juma'a Allah ya fito da shi daga cikin gidan aljanna, sannan a ranar juma'a za a tashi kiyama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce wa ya'lamuna anna al-haq ala innal ladzina yumaruna fi sa'ati lafi dhalalin ba'id. Sai Allah ya ce me?
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Ubangiji ta'ala ya ce Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai jin kai ne ga bayansa. Duk duniya akwai wanda ya kai Allah jin kai? Babu. Allah fa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa rahamar Allah guda 100 ne gaba ɗayanta, cicif 100 ne rahamaniyar Allah. Amma a yanzu 99 ne. Ƙwaya ɗayan ne Allah ya raba ma bayansa da dabbobi baki ɗaya. Sai ga uwa tana jin tausayin ɗanta a cikin wannan ƙwaya ɗayan ne. Kaga dabba kaza tana tsoron shawo ta ɗauki wa ɗanta, duk cikin wa rahamaniyar Allah ne. Wannan ƙwaya ɗaya ne aka raba mana. A ran ƙiyama Allah zai ƙwace wannan ɗayan ya haɗawa ya cika 100. Ranar ba mai tausayi sai Allah. Ranar ne za ga yaro yana kallon mahaifinsa yana cewa ko akwai sauran bashi ne. Ya wala ya biya shi, sai ka biya shi. Sai sa za ga mutum a kiyama za ga yana daddojewa, in ya ga wanda ya sani zai doje. Da ya ganka, me yasa yake dojewa? Saboda kar ka hango shi ka tana. Wallahi ba shi ne Allah ya faɗa ba, yawma me yafirru almar'u min akhi, ranan da mutum zai gudu ma dan uwansa, wa ummihi wa abi, in ya ga babansa na mamansa zai doje, wa sahibatihi me wa bani, da kuma wato ainihin matarsa. Da yadda ake wannan fa I love you, I love you ɗin nan ana ta kwas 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 kwas, da fa je kiyawa wallahi zaka neme shi karasa. Ya sha kwala billahi lazi, ba ka sake jin duriyar shi. Ba shine Allah ya ce ma banda wannan ma sai da Allah ya kawo ƙarshen tuka tuka tuk, ba ma guduwa ba, inda za a raba shi a kiyama a ce wuta zai je. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawm izin bi bani. A ranan yana burin ina ma da Allah zai bashi wani ƙofa da daman da za a ce ya kawo 'ya'yan shi gaba ɗaya a danna su ta shi ya wuce, so yake. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani wa sahibatihi wa akhihi. Yana fatan da za a ɗauko matan shi a aji a ce ko a danna ta wuta ne ka wuce, zai ce a danna ta shi ya wuce. Haka nan ma dan uwansa, wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'a. Kai yana burin ma da duk mutanen duniyar nan za a hada su gaba ɗaya a tara su a gaban sa a ce ko a danna su wuta ne ka wuce, zai ce a danna su shi ya wuce. Sai Allah ya ce masa kalla innaha lava. Nan bai yiwa ai haka ai. Kowa yana cin gashin kansa ne na aikin da ya aikata. Saboda haka idan kuka duba annan Allah ya ce latifun bi ibadi, sai sa Ibn Mas'ud yake cewa a ranar kiyama za a yi mamakin irin abin da Allah zai yi. Yace a ranar Allah zai yi wani gafaran da ba a taba tsammanin irinsa ba. Allahu latifun bi, ba gani irin ni'imar Allah ana cikin sa ba Allah za ga kowa yana wayo zafi, sai Allah ya zubo da ruwa tare da ana saba masa. Saboda me? Rahamaniyarsa tarin jayewa fushinsa. Rahamar Allah tarin jayewa fushinsa. Mutum zai gama zagin Allah ya ƙi sallah, Allah kuma ya bashi abincin da zai ci. Mutum zai iya shiga ɗaki da shi da karuwa ya datsa ƙofa, Allah ya turo mashi iska ta ƙarƙashin ƙofar ya shaƙa ya iskancin yadda yake so. Latifun bi ibadi, Allahu latifun bi ibadi. Sai ce me? Yarzuqu me? Yarzuqu man yasha, yana azurta wanda ya ga dama. Dole ka yadda da wannan. In ka ce ba za ka yadda da wannan ba, ka sa kanka a cikin bala'i. Dole ka yadda cewa akwai wanda Allah yakan azurta su, akwai wanda kuma Allah ba zai azurta su ba har abada. Saboda in ka duba hannunka ma, ai ba ɗaya suke ba. Ko kuwa? Ko duk yatsunka ɗaya suke?
Me hikimar da Allah ya sa wani yatsa ya fi wani tsayi, kuma a haka sun fi kyau? Da za a yi yatsunka gaba ɗaya, ka gwada zuwa mana ka je a yi fixing nashi, a ce duka su dawo daidai, kaga yadda za ka dawo. Amma hikimar Allah ne ya sa ya yatsun da aka wani ya fi wani. To ka yadda a rayuwa ma dole wani sai ya bi ka. Shine zaman lafiyan ka. Yarzuqu man yasha, ko yana azurta wanda ya ga dama, wanda jiya mun kawo misalin haka cikin wato ainihin karatun da muka yi a baya. Ma'ana yana azurta wanda ya ga dama cikin falalarsa da cikin dukiyarsa, cikin hikimarsa. Sai ke cewa me? Wa huwal me? Wa huwal qawiyyul aziz. Shi Allah mai ƙarfi ne na iko, sannan mabuwayi ne, ba wanda yake iya yin galaba akan Allah. Man kana yuridu harthal akhirati nazillahu fi harthi. Duk wanda ya kasance bukatarsa shine yana so ya samu roman lahira ne, Allah ya ce nazillahu fi harsi, zamun ninka masa ninkin ba ninkin abin da yake nema. In kana neman aljanna mataki na uku, Allah sai ya ce an kai ka mataki na shida. Kaga an ninka maka. Ko me kake nema? Shi yasa wani falala da Allah zai ma bayan sa ranar kiyama, da ka zo fa aljanna, Allah zai fara, zai ce faɗa abin da kake so. Kawai ka faɗa, an baka dama yanzu ka faɗa. Sai ka zauna ka ce Allah ina son gwaiba, a ce an baka. Mangoro an baka, abarba an baka. Kai ta lissafowa har sai ka ƙura kanka kat, ka rasa ma me za ka faɗa. Daga nan shi kuma Allah sai ce baka son kaza. Yanzu kaga Allah zai ta ambato abin da wa kai baka sani ba. Baka son kaza, Allah yana so, an baka. Baka son, za a yi ta lissafowa, a yi ta lissafowa har sai an kai kat ta yadda ba za ka buƙaci komai ba. Daga nan ne sai mumuni ya buƙaci ganin wa? Ganin Allah. Daga ganin Allah kuma babu wata ni'iman da ya wuce wa ganin Ubangiji. Allah ta'ala ka samu cikin wannan ni'ima. Man kana yuridu harthal akhirati nazillahu fi harthi, wa man kana yuridu min harthad dunya nu'tihi minha. Duk wanda kuma bukatarsa shine duniya, Allah ya ce za mu bashi ita. Wa ma lahu min fil akhirati min nasib. Sannan ba wanda wato a lahira ba shi da wa, ba shi da sakamako. Kuma na in duniya ka zaba, Allah zai iya baka duniyar. Shikenan ka zaba a baka duniya, Allah sai ya jeho maka. Shi yasa sahabbai a zamanin su duk wanda ya ga ya tara abin duniya sai ya zauna ya ta kuka. In aka ce me yasa kake kuka, sai ce wala tsoro nake karfa rabona na lahira nake ci. Dan ana haka da yawa wasu masu dukiyar rabansu na lahira suke ci. Ko ba haka ba ne? Yanzu ko shugabanninku a zalimai ba rabansu na lahira suke ci ba? Kaga mutum ɗaya danna miliyoyin kuɗi mala, wuyan shi ya yi kauri bala, da an zo an turo mishi EFCC ya ce kuma rabanku kuke nema, ga naku, ku sake da Allah. Kai yanzu saboda Allah wanda ba raban shi na lahira yake ci ba. Akwai wanda sun zaɓi su ci rabansu na lahira. Sahabbai kuka suke in sun ga sun tara abin duniya. In an ce me ya faru, ce wallahi tsoro nake kar a ce fa rabo na nan lahira Allah ya gaggauto min. Haka Allah yake yi, in ka matsa ka matsa, Allah ya ce ka yi haƙuri, ka matsa sai ya baka. Amma ka tabbata a lahira ba za ka samu ba. Me kawai za ka samu a lahira? Azaba kawai za ka yi ta karɓa. Saboda sakamako ba shine Allah ya faɗi yake cewa ba, wato ainihin wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nari adhhabtum min tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya wastamta'atum biha al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Ranan da za a bijiro da mujirmai gabar wuta, Allah sai ce musu kun gani, azhabtum tayyibatukum fil hayatikum ad-dunya, abin da ya kamata ku amfana da shi na jin daɗi a nan lahira kun ci a duniya. Allah ya ce fal yawma min tujzauna azabal huni, yau ne za a ɗanɗana muku azaba ta wulakunci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, game da abin da kuke na girman kai na ƙin karfan gaskiya, wa ma kuntum bi tafsukun, da abin da kuke na fasikanci. To ku duba fa, wa ma lahu fil akhirati min nasib, ba su da rabo a lahira. Allah ka tsare mu daga cin rabon duniya ka hana mana lahira. Allah in ka san za ka hana mu rabo na lahira, gwara ka hana mu a duniya ba mu na lahira. Ko kuwa? Ai gwara mu zauna cikin talauci a hana mu a duniyar mu samu wa a lahira. Amma da Allah ya ɗauko ya baka a duniyar ka rasa a lahira, ya an samu matsala. Saboda ita lahiran zama ne na dindindin, ita kuma duniya ba tana da ƙarshe. Tana da ƙarshe. Ko baka mutu ba akwai tsufa. Ko baka mutu ba akwai tsufa. To wallahi mai wayo ne kaɗai yake iya fahimta haka. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce. Ko lokaci yayi ne?